Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 51. Ba ta taɓa min wani abin cutarwa ba, don haka bai kamata ta ji kunyata ba. Da alama ya ji daɗin zantukan da na jero, don ina jin yadda yake ta sauke ajiyar zuciya tana bin wata. Insha Allah zan sanar da saƙonki a kunnuwanta. Amma ta san cewa kana zuwa gidanmu? Cike da ƙwarin gwiwa ya maido min da amsa, ƙwarai kuwa, hasali ma ita ta bani ƙwarin gwiwar tunkara ki. Don ita ma kanta ta yaba da nutsuwa, hankali da kuma riƙon amanaki. Lamo ne kamar mai bacci, har sai da na ji ya ci gaba da magana. Amma ko zan iya sanin dalilin kiran da ake min na gaggawa kafin goben? Me kake ci na baka na zuba? Allah dai ya kai mu zuwa goben, kuma menene ai zaka ji. Haka ne kam. Mun ɗan taɓa hira kafin muka yi sallama da wuri na kwanta, don ina son na tashi na sallah dare kamar yadda dai na saba. Washe gari ban sanar da kowa zancen zuwan Saifullahi ba, sai dai kawai ina zaune a ɗaki Anti Sawwama ta ɗago labulen ɗakin. Sai ki fito kina da baƙi. Gaba ɗaya na manta da cewar mun yi magana da Saifullahi, musamman da na ji ta ce baƙi maimakon ta ce baƙo. Wasu baƙi kuma? Ba wasu baƙi da muka yi da su za su zo wajena yau. Idan kika fito ai za ki gansu. A nan ne za ki gane kin san da zuwansu ko kuma akasin haka. Ta dasa aya a nan ta saki labulen ta yi ficewarta. Ta bani da saƙa da warwara a cikin raina. Haka na tashi na saka hijabi na na fito. Yana sa ƙafata a cikin falon, Ayan da Aryan suka rugo da gudu har suna karo da juna suka rungume ƙafafuna. Na tsuguna a gabansu ina shafa fuskokinsu, don tabbas Allah ya jarabce ni da wani irin azababban ƙauna ga yaran, wanda hakan ya samo asali ne daga soyayya da nake yi wa duk wasu 'yan biyu, musamman masu kama kwabo da kwabo ɗin nan. Yaushe kuka zo? Ba mu daɗe da zuwa ba, tare da Uncle Saif muka zo mu. Kuma ummu ma ta ce in mun zo mu gaishe da ke sosai. Aryan ya yi zancen har yana kwaikwayon muryar ummin tasu. Ina amsawa, ni ma idan kun je ku ce ina gaishe ta. Kai suka gyaɗa min alamar sun ji, da hakan ya sa na tashi tsaye na riƙo hannunsa muka ƙarasa cikin falon. Ya Alasa ne da Umar sai kuma Anti Sawwama, yayin da gefe guda kuma Saif ne zaune, Muhammad Taufik na kusa da shi. Sai da na zauna na gaida su suka amsa, take na ji tausayi da tunanin halin da Muhammad Taufik zai shiga bayan na aikata abin da zuciyata take ingiza na in yi. A zahiri hankalina yana kansa Ayan da suke ta zuba mana surutu. Sai dai a baɗini hankalina yana kan hira da sai Alhassan suke yi. Har zuwa lokacin da Saif ya ce zai je kai Muhammad Taufik filin jirgi, dan jirgin ƙarfe 11 rana zai bi zuwa Abuja. Ya yi sallama da Anti Sawwama yayin da take sa masa albarka da ya masa addu'a Allah ya sauke shi lafiya. A natsa murya ta can ƙasa makoshi na furta Allah ya sauke ku lafiya, mun gode da ziyara. Sharaf idanuna suka sauka a cikin na Muhammad Taufik. Shi ya fara janye nasa idanun yana amsa da kalmar amin yayin da suke ficewa daga cikin falon. Na kwashe su Ayan muka shige cikin ɗaki. Har muka fito na ɗaura girkin rana na gama ne sallah azahar. Yana kan sallah yayin da su Ayan suke gefe suna cin abincin da na saka musu. Na ji wayata ta soma ruri. Na yi hanzarin ɗauka tare da karata a kunne. Maimakon amsa sallamar da na yi, sai ji ne an sauke ajiyar zuciya mai ƙarfin sauti. Ina ga dai matan nan kin manta da cewar kina da baƙo ko? Na dafe goshina kafin na ce afuwan. Na yi tunanin baka dawo ba ne ai. Na dawo, ina ƙofar gida ina jiran ki. Za ki fito ne ko kuma in shigo? Da sauri na ce a aka tsaya a nan zan fito. Sai da na yi magana, sai kuma ni da kaina na ji kunya. Na katse kira na tashi na je wajen ajiye kayana. Na ɗauko jakar da na saka memory card ɗin nan a ciki, na ɗauka. Ku zauna a nan, bara yanzu nan zan je in dawo kun ji? To, suka haɗa baki wajen amsa, ni kuma na fita. Ban iske kowa a falo ba, hakan ya bani salama da nutsuwa ficewa wajen kai tsaye. Ina fitowa na hango shi tsaye jikin motarsa yana latsa waya. Da sallama ɗauke a bakina, ya amsa mini yana ɗago kai tare da kafe da ido bayan ya mai da waya cikin aljihunsa. Kin bar bawan Allah Saifullahi marayan Allah yana ta jiranki a cikin rana. Na sada kai na ƙasa. Ai da ka dawo da ka shigo ciki. Kayya, wallahi kunya anti nake ji, shi yasa kawai na tsaya a nan. Yanzu dai ina sauraron ki, don jiya kwana na cikin zaƙuwa. Na ɗan tsagaita kafin na miƙa masa memory card ɗin da yake hannuna, ya karɓa yana jujjuya shi a hannunsa. Wannan fa, na menene? Ina so idan ka je gida ka natsu ka saurari abin da yake cikinsa. Da zarar ka gama saurara, sai ka kira ni mu yi magana. Ya yi shiru yana kallo na kamar mai nazari ko kuma son gano wani abu. Sai can ya ce to shikenan, ba matsala.
Ya ƙare zance yana cusa a cikin aljihunsa. Yanzu za ku wuce ne? Ya waro idanunsa tar a kaina. To fa, kora da hali ake mana kenan? To shiga ki kwaso min su mu wuce. Kunya ta lulluɓe na sai da na rufe fuskata da tafukan hannayena. Ba fa haka nake nufi ba. Na ga sa'ayan abinci suke ci, shi yasa na tambaya. Su sun samu ma karramawa kenan, tunda har girki aka yi musu. Saɓanin ni ɗan marayan Allah da aka shanya ni a tsakiyar rana kuma aka manta da ni. Wallahi ya Saif, ba haka ba ne. Ban san ka dawo ba ne. Ban ƙarasa zancen ba saboda yadda ya tsare ni da idanunsa, har sai da na ɗan tsorata na ce, "Lafiya?" Ya ja dogon numfashi mai nisan zango kana ya furta, "Dan Allah ki ƙara kiran sunan nan. Ki ƙara kira in ji. Sai na ji kamar babu wanda ya kai ki iya furta sunan daidai. Ban taɓa jin an kira ni da sunan na ji daɗinsa irin haka ba. Dan Allah ki ƙara faɗa ko sau ɗaya ne." Na ɗago idona na saci kallonsa daidai lokacin da yake ƙara faɗin, "Please mana." Cewa ne yayi Saif. Yana furta na juya da sauri na shige cikin gida, muka yi kicibis da ya Alhassan yana ƙoƙarin fitowa da mashin ɗinsa. Na yi saurin ja da baya na bashi hanya, yayin da kunya ta gama mamaye ni har na kasa ɗago idanuna. Sai da ya gama fitowa da mashin ɗin na samu hanyar shiga ciki. Na koma wajen sa ayan na iske har sun gama cin abincin. Yana zama kiran sai bai shigo cikin wayata. Na ɗaga kira na ba Aryan na ce masa magana. Sai da suka gama na tambaye shi yadda suka yi, ya shaida mini cewa wai idan sun gama su fito su tafi, yana jiransu a waje. Kimtsa su nai, na kamo hannunsu muka je wajen Anti Sawama suka yi mata sallama, yayin da ta miƙa musu leda tab da tarkacen abubuwa, dangin su busasshen kuɓewa, zogale, kanwa da yajin ƙuli, ta ce su kai wa umminsu. Har bakin ƙofa na rako su, sai da na jira sa suka isa wajensa kafin na jawo ƙofa na koma ciki. Haka na ƙarar da wunin cikin tsinkewar zuciya da faɗuwar gaba. Bayan na yi sallar isha na ɗauko Alƙur'ani na soma karantawa. Ban ji sha'awar cin komai ba, hakan ya sa na shirin kwanciya na kwanta ina ta sake-sake a cikin raina. Har bacci ya fara ɗauka ta na jiyo rurun wayata, na zabura na tashi na ɗauko tare da ɗaga kira, don dama shi nake jira har bacci ya sace ni. Amatullah, ina kika samu sautin muryar nan? Idan ban yi ƙarya ba fa muryar ki ce. Me kake wajen mutumin nan? Me yasa kika naɗi sautin nan? Ko sallama bai mini ba, illa jerin tambayoyin nan da ya soma jefo min a jere wata na bin wata. Ka tsaya ne maka bayani. Na yi magana cikin sanyi, ganin yadda gaba ɗaya lokaci guda ya burkice. Wani irin bayani za ki yi min, Amatullah, bayan abin da na saurara yanzu? Tambaya ɗaya zan miki wadda nake so ki bani amsa. Shin da gaske ne wannan sautin murya da na ji mallakin Sheikh Dawud ce, mahaifin amini na Muhammad Tawfiq, ko kuma na ce Sultan? Cikin ƙwarin gwiwa da ban san ina da shi ba na furta, ƙwarai kuwa muryarsa ce, kuma duk abin da ya faɗa haka yake, babu kuskure a cikinsa. Na baka ka saurara ne don ka ceto rayuwar abokinka da har kake ikirarin ya zama amini kuma ɗan uwa a gare ka. Na baka ka saurara ne saboda mu ceto rayuwar 'ya'yan matan da za a iya lalata rayuwarsa a nan gaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Ya Allah, ta ina zan fara? Kin san yadda nake ganin girma da darajar malam kuwa? Wallahi azam kallon uba nake masa. Haka nan shi ma ya ɗauke ni ne kamar ɗan da ya haifa a cikinsa. Ina da tabbacin Sultan bai taɓa sanin cewar ba shi ya haife shi ba, saboda ya ba shi dukkanin wata kulawa da uba zai ba wa ɗan shi. A sanye ya ƙare zancen cikin yanayin damuwa da ya haɗe da ruɗani. Dole ne kuwa sai ya ji, ko ba daɗe ko ba jima. Ka fi ni sanin hanyar da ya dace ka sanar da shi wannan ɓoyayyen sirrin. Ya yi shiru na tsawon lokaci har sai da na zaton ko kiran ya katse ne. Sai da na duba na ga yana tafiya. Hello? Na yi furucin cikin sanyayyen amo. Amatullah, ya kira sunana muryarsa ba ta fita sosai. Na'am ya Saif. Tabbas kin zo da babban lamarin da na ji kaina ya gaza ɗaukarsa. Zuciyata ta kasa yarda cewa Sheikh ɗin da na sani shi ne yake rikiɗewa ya zama wannan. Tabbas zan bayyana wannan sirri ga Sultan. Sai dai ta yaya kuma ta ina zan fara? Daga ni har shi muka yi shiru don ban san amsar da ta dace na bashi ba. Zan nemi wani layin da bai sani da shi ba, na buɗe WhatsApp da shi, sai na tura masa. Na tabbatar idan har ya saurara, ni ne mutum na farko da zai fara tankara da matsala, daga nan sai mu warware matsala a tare. Amma kai tsaye kan wallahi ba zan iya tunkararsa na sanar da shi cewa wai ina zargin Sheikh da aikata wannan ɗanyen aikin ba. Na yi shiru ina sauraron sa har ya gama ban ce komai ba. Ina jin sa sai faman maimaita kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil yake. Kafin ya ce, amma me yasa kika zaɓi ki bani wannan memory card ɗin? Ba ni na zaɓe ka ba, zuciyata ce ta zaɓe ka.
Don a wannan karan tabbas ka sami yardarta. Amma da farko me kika yi niyyar aikata da wannan sautin murya da kika naɗa? Babu wani ɓoye-ɓoye balle na ƙunuƙu, na fito ɓaro-ɓaro na sanar da shi komai har da yadda muka yi da yaya Alhassan. Ya ɗan yi jim kafin can bayan wani lokaci mai tsaye ce, tabbas kin yi kyan kai da baki bayyana a duniya wannan sautin murya ba. Shek babban mutum ne a idon jama'a, kuma ko ba komai shi ɗin uba ne ga 'ya'yansa, marayu har ma da masu uba. Insha Allahu na miki alƙawarin shawo kan lamarin nan cikin ruwan sanyi har mu warware komai ba tare da kin shiga cikin wata matsala kamar yadda Alhassan yake tunani ba. Je ne zuciyata ta yi sakayau, nauyin da ƙirjina ya mini na ji kamar an warware min shi. Ban san lokacin da hawa ya zubo daga idona ba. Idan har hakan ya tabbata, ni kuma na maka alƙawarin babu abin da zai hana ni aurenka dan tare a cikin gidanka a matsayin matarka. Da gaggawa ya katse ni. Wannan abin da kike faɗa cikin zuciyarki yake? Jikina a sanye na ce, ƙwarai kuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah ya Allah. Ke na katse waya ba tare da na saurari ragowar zancen ba. Na kwanta na yi da ciki ina hawaye. Yana jin waya tana ruri wanda ina da tabbacin Saif ne yake kira, amma ban ɗauka ba. Haka na raya tsawon daren da sallar dare. Sai bayan sallar asuba na samu na kwantar da haƙarƙari na. Take wani bacci mai nauyin gaske ya awon gaba da ni. Cikin baccin na ji ana kiran sunana cikin sanyin amo tare da bubbuga matashin da nake kwance a kai. A hankali na soma buɗe idona har na buɗe su tar akan fuska Anti Sawwama da ke zaune a kusa da ni. Na matsake idanuna yayin da nake ƙoƙarin tashi na zauna ina faɗin, har gari ya waye? Wani irin gari ya waye? Kin san yanzu ƙarfe nawa kuwa? To yanzu kusan ƙarfe 11 ake nema na rana. Duba fi ga yadda rana ta take hasken ta ya mamaye ko ina. Zumbur na tashi tsaye ina leƙa taga. Na ga hasken rana ya dalle tar. Inna lillahi. Har rana ta fito haka anti. Da kin tashe ni na yi aikin cikin gidan ai. Takaitaccen murmushi ta yi kafin ta ce, kwantar da hankalinki, ai na gama duk wasu aikace-aikace da ya kamata. Hatta girki na yi. Ke dai abin da nake so da ke kawai ki tashi ki je ki yi wanka ki zo ki ci abinci, gashi can a kicin. Daɗin zantukanta da yadda ta faranta min yasa na sakar mata murmushi. Yana zuwa na rungume ta tare da jeranta mata godiya. Ita kuma ta dinga saka min albarka kamar za ta aro baki. Haka na fito na yi wanka na shirya, sannan na ɗauko abincin na tasa kwana a gaba kafin na sa hannuna wayata ta soma ruri. Na ɗauko wayan. Kiran Saif ne yake shigowa, ban ɗaga ba sai da ta katse ya ƙara kira a karo na biyu kafin na ɗaga. Cikin sanyin murya na sallama, ya amsa min cike da kulawa. Har kin tashi kenan? Eh. To ina miki fata da addu'ar Allah ya sanya wannan rana ta zama rana mafi daraja da alkhairi a gare ki. Cike da jin daɗin addu'ar tasa na amsa da faɗin amin ya Allah tare da kai gaba ɗaya. Jiya kin yi min wani furuci wanda nake son ki tabbatar min da shi a yanzu ido na ganin ido. Dan kar sai na gama sakankan cewa a haka, a je gigin bacci ne yake ɗiba ki biki san kin yi zancen ba. Wani zance kenan? Alƙawarin amincewa da aure na da kika yi mana. Sai da na ja dogon numfashi na fesar da shi daga bakina kafin na samu zarafin cewa cikin hayyacina ne wannan zancen. Kuma ba a iya fata bakina ya tsaya ba, ya ratsa har cikin zuciyata. Ina jin sautin ajiyar zuciya da ya sauke, kana ya ce, ni kuma insha Allahu zan iyaka ƙoƙarina na ga komai ya tafi daidai. Shiru ya biyo bayan zancensa na ƙarshe kafin can ya kuma cewa, to bara dai na baki ki huta. Insha Allahu yau ba sai gobe ba zan yi duk yadda zan yi na ga sautin muryar nan ya shiga hannun Sultan. Zan san duk yadda zan yi memory card ɗin ya je gare shi. Dole dai yanzu ba ma tare da shi. Fatan nasara, na furta masa a taƙaice, wanda hakan ya sa muka yi sallama da shi, na ajiye waya tare da jingina bayana a jikin bango. Na ɗan limshe idanuna ina sauraron yadda zuciyata take buga a hankali, yayin da wasu tunani kala daban-daban suke ziyartar cikin kwanyata. Tabbas zuwa yanzu na ji zuciyata ta nutsu da Saif. Ban san ko hakan ake kira da soyayya ba, dan ban taɓa tsintar kaina a cikin makamancin irin wannan yanayin ba. Haka na gama cin abincin cikin rashin daɗin yanayi, na fito na wanke kwana, na leƙa ɗakin siya Alhassan, na ga baya nan, Umar ne kawai yana karanta wani littafin Turanci. Ya ɗago kai yana kallo na kafin ya ce, ke kuma me haka? Kin wani tsare ni da idanu kamar zaki cinye ni. Mai sunan tsofaffi kawai. Murmushi ne sannan na ce, ka ji da shi dai, ai sai an kula kare sannan yake haushi. Ya kyalkyale da dariya yana faɗin, yanzu ni ne karen? Ai wallahi da ni kare ne da tuni na daɗe da cinye naman ki har na taune ƙasusuwan ki yarinya. Dariya ne mai sauti ina jijjiga kaina, na juya na fice daga ɗakin. Na koma ɗakina. Karatun Ƙur'ani na ɗanyi kafin na fito na haɗa girkin rana.
Haka ne wunin cikin tsammanin ganin kiran Saif ya sanar da ni yadda ake ciki, amma shiru kamar an shuka dusa, har na kwanta kiransa bai shigo cikin wayata ba. Ni kuma ina kunyan kiransa, haka na daure safiya ta yi. Ko ƙaran shigowar saƙon kamfanin MTN na ji cikin wayata, sai na yi zumfur na tashi na duba ko zan ci karo da saƙon Saif, amma wayan. Haka na ƙara da wunin wannan rana kuma cikin sanyin jiki nake aiwatar da shi kamar wata majinyaciya. Har dare bai kira ni ba, muna tsaka da cin abinci na ji wayata ta yi ruri. Na bazama da sauri na je na ɗauko ta, da yake tana aje akan firij ɗin falon ne. Yana duba na ga baƙuwar lamba ce, take na ji raina ya ɓaci, dan ba wannan nake tsammani ba. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na katse kiran tare da ajiye waya na dawo na zauna. Yana zama wani kiran ya ƙara shigowa a karo na biyu. Na yi biris da ita kamar ban ji ba. Wai ba wayarki ake kira ba ne, Amatullah? Ya Alasan ya jefa min tambaya cikin kakkauran murya. Baƙuwar lamba ce, ban san wanda yake kira ba. Ɗauko min waya in gani, ya furta cikin bada umarni. Hakan ya tilasta min tashi na je na ɗauko waya na miƙa masa, daidai sa'ilin da wani kiran yake ƙara shigowa a karo na barkatai. Ya ɗaga tare da sata a amsa kuwa. Aka yi sallama ya amsa. Mansur ne mijin Amira, aka furta daga ɗaya ɓangaren. Sai a lokacin da na ji muryarsa na tuna cewa lokacin da na je gidansu ta amshi lambata, da nufin idan Mansur ya dawo za ta kira ni da wayarsa. Miƙo min wayar da ya Alhassan ya bayan sun gaisa da Mansur ɗin shi ya dawo da ni cikin hayyacina daga karatun wasiƙar jakin da na faɗa. Na amshi wayar muka gaisa da shi kafin ya miƙa min Amira, ita ma muka gaisa. Ya na ji muryarki haka? Ba ki da lafiya ne? Ko kuma dai akwai wani abin da yake damun ki? Sai da na saci kallon Anti Sawama kafin na maida Amira amsa tambayar ta da ta min. Lafiya ƙalau, me kika ji da yasa kika faɗi haka? Haba, Amatullah, kina nufin ban san halinki ba ne ko me? Da hanzari na taka mata burki ganin tana ƙoƙarin kunce min zani a tsakiyar kasuwa. Muna cin abinci, bari idan na gama zan kira ki. Ina gama magana na katse kiran tare da ajiye wayar. Na ci gaba da cin abincin, sai dai da a tsarge nake. Har muka gama cin abincin ban ɗago kaina ba. Muna gama na tattara kwanukan na je na wanke su, kaina a ƙasa na zo na wuce ɗaki. Sai da na shirin kwanciya sannan na danna Amira kira. Bugun farko ta ɗaga. Wai Amatullah, kina lafiya ƙalau kuwa? A jikina nake jin kamar da matsala. Kwanakin nan sai mafarkinki nake da zarar na kwanta bacci. Wannan ya ƙara tabbatar min da cewa akwai wani damuwa. Dan Allah, menene yake faruwa? Maimakon na bata amsa sai kawai na fashe da kukan da ya matuƙar gigita mata tunaninta. Ta dinga jeranta mana tambayoyi ɗaya bayan ɗaya. Subhanallahi, hasashen zuciyata ya tabbata kenan. Wai me yake faruwa ne? Sanar da ni idan akwai wata matsala.
Amira, ina cikin matsala. Shikenan na jefa kaina da wanda bai ji ba bai gani ba a cikin matsala da ni ne silar ruruta ta.
Wace irin matsala kenan? Take na kwashe komai yadda muka yi da Saif, har da alkawarin da na masa, da kuma yadda ya daina kira na tsawon kwana 2. Sannan na ƙara da faɗin.
Jikina yana bani tabbas akwai wata matsala, tunda har na ji shi shiru tsawon wannan lokacin. Sai dai ban san abin da yake faruwa ba. Idan ma matsala ce, ni bana fatan ta shafi kowa, musamman ma Saifullahi. Shi ne mutum na farko da ya fara bani goyon baya, kuma ya tsaya mini tsayin daka wajen ganin na cika wannan buri da ya daɗe a cikin raina. Dama sai da ya Alhassan ya gargaɗe ni, amma na ƙi amfani da abin da ya faɗa min. Har umarta ta yi na karya memory ɗin, amma na yi kunnen uwar shegu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amatullah, me yasa zaki aikata haka? Me yasa ke ba kya jin magana ne? Sannan kina da kafiya akan abu. Na yi tunanin kin daɗe da mance babu wannan mutumin a cikin rayuwarki. Ashe har yanzu kina nan akan bakaki? Me yasa kike ƙoƙarin butulcewa rahama da Ubangiji ya miki? Me yasa kike ta ƙoƙarin sai kin bakaɗo sirrin da Ubangiji ya lulluɓe a idon duniya? Allah ya rufa miki asiri, ya ceto ki daga rayuwar halakar da kika faɗa, ya karkato da hankalinki zuwa gida. Kin dawo rayuwa cikin ƴan uwanki. Sun rufa miki asiri, sun miki gata, sun ɗauki dukkanin ɗawainiyarki ta hanyar killace ki a cikin gida, suna wadata ki da dukkanin abin buƙatun rayuwa. Daga ƙarshe Allah ya ɗaga kimar ki ta hanyar miki ta goma shi da samun mijin aure. Duk wannan tarin ni'ima da Ubangiji ya lulluɓe ki da ita, amma kike ƙoƙarin butulcewa. Zuwa yanzu kuka nake sosai, dan jikina ya gama mutuwa murus. Na kuma tabbatar da cewa matsala ce ta hana Saifullahi ya kira ni da yin sanar da ni halin da ake ciki.
To fa, wannan fa shine masifa tana kwance tana bacci an je an tashe ta. Shin zai iya kasancewa matsala ce ta hana aje Saifullahi? Ko kuwa dai abin da ke cikin memory card ɗin ne da ya je ya hana shi zuwa?
Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.